Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin wannan sabon bidiyo namu za mu yi muku bayani ne akan yadda ake yin Facebook URL, ma'ana yadda ake copying Facebook URL. Za ka ga sau da dama a cikin wasu platform da muke ɗora mutane wanda za su yi rijista, most of them sai an buƙaci ka yi Facebook, ka copy Facebook URL naka, ka yi pasting a cikin wannan platform ɗin lokacin da kake rijista. So sau da dama muna samun matsala wajen mutane ba sa fahimtar yadda za su yi copying wannan abun. To wannan bidiyo namu yau zai yi magana akan Facebook URL. Da haka mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda ake yi. Na matina ga waɗanda please suke shigowa sababbi, da Allah ka taimaka ka duba 'yar ƙasa nan, za ka ga 'yar jan wani abu an rubuta subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, ba zai rage ka da komai ba. In ka danna mana kana ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. A gefensa kuma za ka ga alaman ƙararrawa, don Allah ka danna domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu labari. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo yanzu.
Wasu kaga idan ka duba wannan shine bayan na yi login a Facebook timeline naka, amma sai ka yi amfani da browser. Browser nan kaga za ka duba, idan ka duba yanzu na yi amfani da Chrome browser ne na yi login. To sai ka zo ka danna kan nan, kaga kana danna nan ya nuna ma copy. Kaga ina danna copy ɗin nan, kaga ya nuna copy URL copy. To da zaran ka haka, kaga shine ka yi copy URL naka. Wannan shine yanzu URL naka. Kaga zan turo ma a WhatsApp. Wannan in ka zo shi zaka copy a take, sai ka copy nashi, sai ka yi pasting nashi a wancan wurin. Kaga yana da yawa wannan. Da zaran ka copy nashi gaba ɗaya, sai ka tura shi, ka pasting nashi kan wancan wurin da suka ce ka sa Facebook URL naka. Shine abin da ake nufi da Facebook URL. So kaga yanzu shine abin da za a yi. So wannan shine. To yanzu next time dai in zaka guiding wani, kaga is the same thing. So yanzu kaga zan yi log out already. Wannan shine abin da zaka yi. That's it, that's all.
Ga link nan da za ka ɗan gani a wannan ɗan bidiyon, ka kwafa a browser naka ka fara rijista yanzu.